والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu, ci gaba da darasinmu da muka saba yi ƙarƙashin darasi mai taken tarihin magabata. Insha Allahu wannan darasi namu na yau da shi ne za mu ƙare karatu ƙarƙashin kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, wato Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. In Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko, za mu duba abubuwa guda biyu a wannan darasi namu na yau. Abu na farko, yaƙan Kawarijawa da Aliyu ya yi bayan yaƙi tsakaninsa da mutanen Sham wanda Mu'awiya ke jagoranta ya tsaya. Kamar yadda bayani ya gabata a baya, lokacin da yaƙi ya tsaya tsakanin mutan Sham wanda Mu'awiya ke jagoranta, Allah yarda da shi, da mutan Iraq wanda Aliyu ke jagoranta, Allah yarda da shi, don neman sulhu, an samu wasu jama'a wanda suka ɓangare cikin mayaƙan Aliyu, suka bijire da wannan sulhu da ake ƙoƙarin cimma, suka yi tawaye akan ba su yadda da haka ba. Aliyu ya ƙiya mara musu baya akan wannan ra'ayi nasu. Wannan yasa suka bijire wa Aliyu, suka tafi wani guri wanda ake kiransa Haraura, wani ƙauye ne wanda yake kusa da Kufa, tsakaninsa da Kufa mil 2. Suka je suka haɗu a wannan guri ɗin, suka haɗa kawunansu, wanda malaman tarihi suna ta adadinsu ya kusa mutum 4,000. Sai suka ɗauki wani lafazi wanda a zahirin lafazin kamar gaskiya suke nufi, amma kuma zukatansu babu gaskiya. Kalma ce ta gaskiya, amma kuma ƙarya ake nufa da wannan kalma ɗin. La hukuma illa lillah, babu hukunci sai hukuncin Allah. Ba su yadda da ayyana Amr bin al-As da Muawiya yayi da Abu Musa al-Ash'ari da Aliyu yayi a matsayin wakilansu waɗanda za su haɗu a kawo ƙarshen wannan yaƙi, a yi sulhu a tsakani. Ba su yadda da wannan ba, yasa suke cewa la hukuma illa lillah, suke cewa kun sanya alƙalai mazaje, hukunci hukunci na Allah ne. To bayan nan sai suka ci gaba da zamewa ɗaya bayan ɗaya. Bayan sun je sun taru a Haraura, sai suka ci gaba da zamewa ɗaya bayan ɗaya a hankali a ɓoye, suna komawa a Nahrawan. Nahrawan kuma tana da nisa sosai da Kufa. Sai suka ci gaba da komawa wannan guri ɗin, ita ma a Iraki take, ita Nahrawan. Suka je suka haɗu, suka haɗa gangami, suka haɗu a wannan guri ɗin. Da suka haɗu, babban mummunan tasiri da suka fara yi wa musulmai da daular musulunci shine suke kafurta duk wani musulmi wanda baya tare da su. Wannan ɗabi'a ce ta Kawarijawa. Duk wanda baya tare da su suna ɗaukansa a matsayin kafiri ne.
Duk wanda fahimtarsa ta saba wa fahimtarsu, to suna ɗaukansa a matsayin kafiri ne. To su ma waɗannan haka suka yi, su ne tushen kawarijawa. Wato su suka fara buɗewa kawarijawa ƙofa. Aikinsu shi ya fara buɗewa kawarijawa ƙofa. Mummunan aikinsu na kafurta musulmai masu sallah, masu takawa, masu imani. To waɗanda duk suka zo bayansu suke aiki irin nasu, sun bi irin manhajinsu, su ake cewa kawarijawa. To waɗannan mutane da suka je suka taru a Nahrawan, sai suke kafurta musulmai. Duk wanda ya saba musu, baya tare da ra'ayinsu, sai suke ce masa kafiri ne, kuma jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta. Wannan ɗabi'a ce ta bakawarije. Yana tare da kai a matsayinsa na musulmi, lokacin da ra'ayinsa ya bambanta da ra'ayinka a wasu matsaloli, sai ya kafurta ka, ya halatta jininka, ya halatta dukiyanka. To waɗannan su suka buɗe wa kawarijawa ƙofan wannan mummunan aiki wanda addinin musulunci ya barranta da irin aikinsu. Annabi ya yi ta bayyana mugunyan nufinsu, har annabi yake cewa da Allah zai sa a ce yana raye za su bayyana, to zai musu kisa irin kisan Adawa da Samudawa. Annabi ya kwaɗaitar wajen yaƙansu, yaƙan kawarijawa. To sai suke kafurta duk wani wanda ya saba musu a ra'ayi, ko da kwa musulmi ne, sun sai su kafurta shi, su halatta jininsa, su halatta dukiyansa. Sai suka wayi gari suna datse hanya. Idan mutum ya zo wucewa suka fahimci ba tare da su, sai su kashe shi, su ƙwace dukiyarsa a matsayin wai ganima. Sai zama sun rusa aminci, aka rasa aminci a eriyan wannan guri ɗin. Kaga Aliyu a matsayinsa shi kuma na jagora na musulmai, dole shi zai kai kawo wajen me? Wajen samar da aminci, mutane su zauna cikin lumana da kwanciyar hankali. Waɗannan mutane da suka tafi wannan guri Nahrawan sun yi ta kashe rayuka na mutane, har aka wayi gari wani daga cikin gwamnonin Aliyu a eriyan wannan gurare inda wannan kawarijawa suke ya zo wucewa da shi da baiwarsa Abdullahi bin Khabbab. Abdullahi bin Khabbab mutum ne na ƙwarai, ana irga shi cikin yaran sahabbai, sahabi ne ɗan sahabi. Babansa Khabbab bin al-Arat shahararre ne, ya halarci yaƙin Badar. Shi wannan Abdullahi ɗan Khabbab yana cikin gwamnonin Aliyu, Allah yarda da shi, a waɗannan gurare da kawarija suka je suka yada zango, suka ɗauke shi a matsayin sansaninsu, suka yi mubaya'a wa Abdullahi bin Wahab ar-Rasibi a matsayin shine jagoransu. Yanzu ba su yarda da jagorancin Aliyu ba, sun ma kafirta Aliyu saboda baya tare da irin ra'ayi irin nasu. To shi wannan Abdullahi bin Khabbab sahabi ne ɗan sahabi, yana cikin gwamnonin Aliyu. An haife shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. To ya je wucewa da shi da baiwarsa wacce a matsayin ummu walad ce, tana da ɗauke da ciki nasa na shi Abdullahi ɗan Khabbab, sai suka tsare shi suka kashe shi, suka bankara cikinsa, suka masa mummunan kisa, kisan wulaƙanci. Suka bankare cikin matarsa, suka fito da ɗan da ke ciki, suka mata kisa na wulaƙanci. Ba su taƙaita akan wannan ba, duk wanda ya zo wucewa ba tare da ra'ayinsu sai su masa kisa na wulaƙanci. Sun kashe mata sun kai uku a wannan yanayi ɗin. Kamar yadda suka kashe wani daga cikin 'yan aiken Aliyu da ya aiko zuwa gare su don ya musu gargaɗi cewa abin da suke bai dace ba, sai suka kashe shi. Alhali ɗan aike ko na kafirai ne ba a kashe shi. Wannan mugunyan wannan aƙida ta kawarijawa kenan. Yawanci za ka tarar wanda suke riƙan irin wannan aƙida ɗin ba su da ilimi na addinin musulunci, ba su fahimci addinin musulunci ba, suna kwaɗayin addinin amma ba su san addinin ba. Kwaɗayin addini da suke sai sa su wuce gona da iri wajen hukunci akan 'yan uwansu musulmai, wajen hukunci akan shugabanni da suke tare da su, sai su kafurta duk wani wanda ba tare da su, su halatta jininsa, su halatta dukiyarsa. To abin da waɗannan mutane suka yi kenan.
To lokacin da Aliyu ya ga abunsu ya yi tsami, ya wuce gona da iri, ya kai makwara, aminci an rasa shi a eriyan da suke, mutane ba sa iya bin wannan hanya ɗin, kasuwanci ya yanke ta wannan hanya ɗin, tattalin arziki yana fuskantar barazana a wannan eriya ɗin, sai ya ga cewar fa lallai yanzu ya waje bai je ya yaƙi waɗannan mutane ɗin. Allah sarki Aliyu, yawanci jagorancinsa ya ƙare ne a yaƙi, daga wannan yaƙin zuwa wannan yaƙin, daga wannan yaƙin, bai zauna shekaru 3 kyawawa yana zaune lafiya ba. Haka Allah ke jarraban bayinsa na ƙwarai. To Aliyu sai ya fita da mayaka wanda kimaninsu sun kai mutum 68,000, kamar yadda riwayoyin tarihi suka bayyana. Lokacin da ya je gurin waɗannan kawarijawa, sai yake nema su fitar da wanda suka yi wannan kashe-kashen, suka kashe musulmai, ya ce su fito da su daga cikinsu don ya ɗauki fansa. Sai suka ƙi, sai suka ce masa duka mu muka yi tarayya wajen kashe duk wanda ka ji an ce an kashe, duka mu muka yi tarayya wajen kashe shi, saboda mu muna halatta jinin duk wanda muka kashe, kuma kanku muna halatta jininku. Suka gaya wa Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Aliyu ya zauna ya saurara musu tsawon kwanaki 3, yana ce musu ku dawo daga wannan mummunan aƙida da kuka ɗauka, wannan mummunan nufi da kuke tafi a kai, ku bar shi. Sai dai sai suka ƙi su karɓi neman Aliyu, buƙata Aliyu suka ƙi su karɓe ta, suka kashe ɗan aikensa. To a lokacin da alamomi suka bayyana wa Aliyu cewa waɗannan mutanen fa su ne kawarijawa waɗanda annabi ya yi umarni a kashe su, alamomi duk sun gama bayyana wa Aliyu, su ne waɗanda annabi ya siffanta su cikin hadisinsa sallallahu alaihi wasallam. To a nan Aliyu ya nemi taimakon Allah, ya ce bismillahi mu yaƙe su, saboda annabi ya siffanta su cewa mutane ne waɗanda za ka tarar ka gansu suna karanta alƙur'ani sauti sosai, za ka ji ana karanta alƙur'ani, amma kuma karatunsu baya wuce makoshinsu, wato ba ikhlasi tsantsa, tunda ba su fahimci addinin ba, ya za a yi su bauta wa Allah da shi wannan addini ɗin da ba su fahimce shi ba, bautar da Allah yake so kuma yadda da ita. Ya ce, annabi ya ce in kun ga karatunsu sai ku rena karatunku, sai ku ɗauka ku ba karatu kuke ba. Sannan in kun ga sallarsu yadda suke nutsuwa a sallah, sai ku rena sallarku, ku jinjina musu. In kun ga yadda suke azumi sai ku rena azuminku, ku ɗauki azuminku ba komai ba ne, ku jinjina musu. Sai dai suna karanta alƙur'ani baya wuce makoshinsu, baya wuce maƙogwaronsu. Suna ɗauka cewa alƙur'anin da suke karantawa sakamako za su samu, alhali kuma ba sakamako ba ne, bala'i ne a gare su, saboda suna karanta shi kuma sun barranta gare shi, sun saba masa, hujja ne a kansu. Dama alƙur'anu hujjatan laka aw alaika, su suna karanta alƙur'ani suna ɗauka cewa hujja ne a gare su, alhali kuma hujja ne a kansu. Annabi ya ce suna fita daga addinin musulunci kamar yadda mashe ke fita daga gidansa. Ya ce duk wanda ya yaƙe su lallai tattare da yaƙansu akwai falala. To Aliyu da ya gama haɗa alamomi da annabi ya bayyana na waɗannan mutane, ya fahimci su ne, sai ya ce to yanzu bismillahi bari ya yaƙe su, tunda annabi ya kwaɗaitar a yaƙe su. Aliyu ya yaƙe su, ya kakkashe su ga baki ɗaya, wanda suka tsira ba su fi mutum 10 ba, suka gudu suka tafi Makka. Ya karya lakonsu, ya rusa gwamnatinsu. Aliyu ya rusa gwamnatinsu, ya yi raga-raga da su, wanda suka samu suka tsira 'yan tsiraru ne. Ya yaƙi wannan fikira tasu, al'umma sai suka huta daga bala'insu. Haka ake yi in an samu gwamnati mai ƙarfi, aka samu irin waɗannan munanan aƙidu sun bayyana, irin aƙidun kawarijawa, ana kashe musulmai, ana halatta jininsu, ana ɗebe dukiyoyinsu. In an samu gwamnati nagartacciya, abin da ake so ta yi raga-raga da su, Ta karya lakonsu, a kakkashe su, mutane su huta daga bala'insu na kashe mutane da suke, da hana su zaman lafiya da suke, da halatta jininsu da suke, da halatta dukiyoyinsu da suke. Wannan shine wajibin gwamnati, nagartacciyar gwamnati. Ta yi ƙoƙari ta ga bayansu, ta yi ƙoƙari ta gusar da wannan fikiran cikin al'umma, saboda su dafi ne, kasanto su cikin al'umma da irin wannan fikira ɗin bala'i ne cikin al'umma. To abin da Aliyu ya yi kenan, ya gusar da su gaba ɗaya. 'Yan wanda suka gudu suka tsira ba su fi a irga su da yatsun hannu ba. Sannan kuma wannan fikiran ya yi layyanta na tunanin da wannan fikiran na aƙidar su na kafurta musulmai da halatta jininsu da halatta dukiyansu da hana su zaman lafiya. Aliyu ya gama da wannan a wannan lokaci. Tun daga nan ba su sake yunƙuri ba, ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Aliyu ya yi haka ne don kare mutane addininsu, don kare mutane mutuncinsu, don kare mutane rayukansu. Abubuwa uku daga cikin daruriyatul khams Aliyu ya yi yaƙi waɗannan mutane don kare su, ya kare mutane rayukansu saboda sun wayi gari suna kashe mutane, ya kare mutane mutuncinsu saboda sun wayi gari suna kafurta mutane, suna tozarta mutane, suna cin mutuncin mutane, ya kare mutane addininsu saboda suna kushe addinin duk wani wanda baya tare da su, sannan ya kare mutane dukiyansu saboda suna halatta dukiyan al'umma musulmai. Abubuwa guda huɗu wanda dama addini ya nema dole a kare su, Aliyu ya yaƙe su don ya kare waɗannan abubuwa guda huɗu. To duk inda irin wannan al'umma suka bayyana, za ka tarar an rasa waɗannan abubuwa guda huɗu. Za ka tarar kare rai an rasa shi saboda duk inda suka samu dama za su yi kisan kai. Za ka tarar mutunci an rasa shi saboda duk inda suka samu dama su ci mutuncin mutane, su ɗebi musulmai a matsayin bayi, su yi abin da suke so da su. Sannan abu na uku, bayan kare mutane ransu da mutuncinsu, kare mutane dukiyoyinsu, saboda inda suka samu dukiyar musulmai hawa kai suke su zauna su ɗauka a matsayin sun samu ganima. Sai kuma kare mutane addininsu, saboda waɗannan mutane suna gaba akan addini kuke ba, suna kushe ku, suna gwada ma ku kafirai ne. To dole duk inda aka samu jagora na musulmai ya yi koyi da Aliyu ɗan Abi Talibin wajen ganin bayan mutane masu irin wannan fikira ɗin, masu kafirta shugabanni, su kafirta duk lokacin musulmai, kuma suna ganin cewa waɗannan musulman ba ma musulmai ba ne, kafirai ne, jininsu ya halatta, dukiyarsu ta halatta. Da haka Aliyu ya gama da waɗannan mutane ɗin. Abu na ƙarshe da za mu kammala magana akan wannan khalifa na huɗu Aliyu ɗan Abi Talib da shi shine shahadarsa da ya yi, kisansa da aka yi. Bayan an gama wannan, kusan za a ce da shekara biyu, bayan Aliyu ya ga bayan Kawarijawa da shekara biyu, hakan ya faru shekara na 38 bayan hijira. To bayan wannan kusan da shekara biyu, sai aka samu wasu mutane guda uku cikin mutanen da suka gudu cikin waɗannan Kawarijawan da suka zo suka zauna a Nahrawan, suka samu bayan Aliyu ya gama da su, 'yan tsirarin da suka gudu suka tafi Makka, sai aka samu mutum guda uku a cikinsu suka zauna suka yi mitin a tsakaninsu. Su ne Abdurrahman bin Muljam Al-Muradi da kuma Alburak bin Abdullahi Tamimi da Amru bin Bakar. Waɗannan mutane guda uku sun zauna sun yi mitin a tsakaninsu a Makka. Sai suka yi ta ambato 'yan uwansu da Aliyu ya je kashe su a Nahrawan, Kawarijawa 'yan uwansu. Sai suka yi ta kushe irin wannan aiki da kuma ayyukan duk wani shugaba da yake jagoranci a ko'ina yake, sai suka yi ta kushewa. To anan sai suka yi yarjejeniya a tsakaninsu cewa su yi aiki mana don neman kusaci zuwa ga Allah, aikin Allah, Haka kawarija suke, in za su tafi su je su kashe musulmai sai su ce za su tafi aikin Allah. In za su je su ƙona dukiyoyin musulmai sai su ce za su tafi aikin Allah. Haka suke, tsabar jahilci da rashin fahimtar addini. To sai suka yi yarjejeniya a tsakaninsu wai za su tafi su je su yi aiki don neman kusaci zuwa ga Allah. Wani aiki za su yi? Za su je kashe Aliyu da Muawiya da Amr bin al-As. Sai suka raba a tsakaninsu. Ibn Muljam ya ce shi zai kashe Aliyu. Shi Ibn Muljam ɗin nan ɗan Misira ne. Sai ce amma shi zai tafi Kufa don ya je kashe Aliyu. Idan ya je kashe Aliyu, in ya tsira mutane sun huta da bala'i a cewarsa. In kuma an kama shi an kashe shi, ya san yana da kyakkyawan sakamako. To haka masu kashe musulmai suke, masu fikira irin ta kawarijawa, suna ga in an kashe su suna ga sun yi shahada, in kuma sun kashe suna ga sun samu lada. Wai a kashe Aliyu ne yake ga zai samu lada. Shi Alburak bin Abdullah shi kuma ya ɗau alkawari zai je ya kashe Muawiya, zai tafi Sham can Dimashq ya je ya kashe Muawiya. Sai Amru bin Bakar shi kuma ya ɗau alkawari zai tafi Misir ya je ya kashe Amru bin al-As. Amru bin al-As yana Misra, gwamnan Muawiya a Misra. Sai suka yi ɗau alkawari a tsakaninsu cewa kar kowa ya karya alkawari. Duk wanda ya ɗau alkawari zai je ya kashe wani cikin mutane uku nan da aka ambata, ya yi ƙoƙari iya iyawansa ya ga ya kashe shi. In ma ko ya kashe wanda ya tafi don ya kashe shi, ko kuma shi a kashe shi. Ka tafi kashe Aliyu, in ma kai ƙoƙari kaga ka kashe shi kai Ibn Muljam, ko kuma a salon ko hanyar kashe shi kai a kashe ka, ka yi shahada. Haka suka yada a tsakaninsu. Sai kowa ya ɗauki takobinsa cikinsu ya sa masa dafi. Shi wannan Ibn Muljam sai ya tafi Kufa. Shi wannan Alburak bin Abdullahi sai ya tafi Sham, Dimashq, gurin Muawiya. Shi Amru bin Bakar sai ya tafi Misir gurin Amru bin al-As. Sun tafi ne a cikin watan Ramadan, shekara ta 40 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Muljam sai ya taho Kufa, ya zo ya haɗu da wasu mutane guda biyu, yana ɓuya, yana yin abubuwa haka cikin sirri. Ya zo ya haɗu da wasu mutane guda biyu 'yan Kufa, Shabib da Wardan. Ya nemi da su taimaka masa ga manufar da ya zo don ita. Shikenan ya gamsar da su akan yanzu za su taimaka masa wajen zuwa in Aliyu ya fito zai tafi masallaci da asuba, su fake su zo su kashe shi. Hakan kuma suka yi, suka fake ta inda Aliyu ke fitowa daga gidansa in zai tafi masallaci. Lokacin da Aliyu ya fito zai tafi masallaci, su kuma suna ɓoye. Sai Ibn Muljam ya fito yana ayyuhan nas as-sala as-sala. Dama sun tsara tsakaninsu cewa in ɗaya ya fito, alamar da zai sanar da sauran 'yan uwansa cewa ga Aliyu nan shine ka ce ayyuhan nas as-sala as-sala. To Ibn Muljam shi ya fara ganin Aliyu, sai ya fito yana cewa as-sala as-sala as-sala. Sai sauran biyun da Shabib da Wardan sai suka fito da gudu da takubbansu. Sai Shabib ya yi ƙoƙarin kai sara wa Aliyu da takobinsa, Aliyu ɗan Abi Talib Allah yarda da shi, sai bai same shi ba, ya kuskure. Sai Ibn Muljam ya sake shi ma ya kai sara da takobinsa, sai ya sare Aliyu, Allah yarda da shi. Sai yake cewa Aliyu, alhukumu lillahi la laka ya Aliyu wala li ashabika. Yake cewa hukunci hukuncin Allah ne, ba hukuncinka bane ya Aliyu, kuma ba hukuncin abokanka bane. Ka ji jahilci. To bayan ya sari Aliyu, Aliyu ya faɗi a gurin amma bai mutu ba. Sai Wardan ya gudu gidansa. Ɗan uwan Wardan ya shigo, Wardan yake ba shi labari ga abin da muka je muka yi, mun je mun yi aikin Allah. To ɗan uwansa shi kuma mutum ne mumini, abun ya fusata shi sai ya kashe Wardan. Kaga da nan aka huta daga sharrin shi wannan Mummunan mutumi. Shabib shi kuma shi ma sai ya gudu da ɗan sauran duhun dare. Abdurrahman bin Muljam ya yi yunƙurin gudu, aka kama shi. Aliyu ya ce a riƙe shi, kar ku bari ya gudu, ku kama mun shi ku riƙe shi. Aka riƙe shi, aka tafi da Aliyu, ya ce a taho masa da wanda ya sare shi nan. A ranar Aliyu bai samu ya yi sallah da mutane ba, sai Ja'da ɗan Hubaira shi ne ya yi sallah da mutane, shi ya yi sallah asubahi da mutane. Shi ɗan Ummu Hani ne, shi Ja'da ɗin ɗan uwan Aliyu ne kenan na jini. Sai Aliyu ya ce ku zo min da wanda ya sare ni ɗin nan. Aka zo da shi. Da aka zo da shi sai Aliyu ya ce kai makiyin Allah, shin ban kyautata maka ba? Sai ya ce ƙwarai ka kyautata min. Sai ce to me yasa kai wannan aika aikan? In ji Aliyu yake tambayan ɗan Muljam, Abdurrahman ɗan Muljam. Ya ce ai akwai wata wukata da na wasa ta sama da kwana 40, kuma nake roƙon Allah ya kashe mafi sharrin al'umma da wukan, gashi kuma Allah ya kashe ka. Ku ji wai Aliyu ne mafi sharrin al'umma. Ka ji fikira ta kawarijawa. Sai su bar mushrikai kafirai su zo su samu musulmai su kafurta su, su halatta jininsu, su ɗauke su mafi sharri a ban ƙasa. Haka annabi ya siffanta su. Suna ƙyale waɗanda suke mushrikai kafirai su zo su samu musulmai ma'abota alƙibla masu sallah masu bautawa Allah, su zo suna kafurta su, suna halatta jininsu. To da ya gaya wa Aliyu haka, sai Aliyu ya ce eh lallai kai ma ina ga ka kusa a kashe ka da wannan wuka taka da ka wasa, kai ma kana cikin mafi sharrin halittun Allah, tunda dama ka wasa ne dan kashe mafi sharrin halittan Allah, kai ma lallai ina ga kana cikin su, saboda za a kashe ka da wannan wuka taka. Saboda ai annafsu bin nafsi. Ya ce wa mutanensa in har Allah ya ɗauki rayuwata da wannan suka da ya mun, to shi ma ku kashe shi da wannan wuka tasa da ya kashe ni da ita. In kuma Allah ya sa na ci gaba da rayuwa, wannan suka da ya mun bai zama shine sanadin rasuwana ba, to ni zan ga me ya kamata na yi da shi. Wannan wasiya na farko da Aliyu ya bayar kenan. Wasiyarsa ta biyu ya ce ya ku banu Abdulmuttalib, ‘yan uwansa kenan na jini wanda suka fito mahaifi guda, wanda suka fito kakansu guda, wato du Abdulmuttalib a matsayinsa na kakan Aliyu, duk wani wanda yake ɗa na Abdulmuttalib yana danganta kansa zuwa ga Abdulmuttalib ɗin. Dama ƙabilun Larabawa haka suke goyo, ƙaramar ƙabila samanta wata ƙabila, samanta wata ƙabila, gwargwadon kakanninsu, suna danganta kawunansu gwargwadon kakanninsu. To ‘ya'yan Abdulmuttalib suna danganta kansu zuwa gare shi. To Aliyu shi jikan Abdulmuttalib ne, yana danganta kansa zuwa ga kakansa Abdulmuttalib. Sai yake cewa waɗanda suke dangi na juna, waɗanda suka fito tsatson Abdulmuttalib, ya ce bai yarje musu ba su faɗa yaƙi da ƙabilar da Abdulrahman ɗan Muljam ya fito. Ya ce bai yarje musu ba saboda kashe shi da ya yi, bai yadda su ce sai sun rama ba, sun yi yaƙi da ƙabilar Abdulrahman ɗan Muljam, saboda ya san al'ada ce ta Larabawa. Ya ce bai yadda ba. Ya ce kawai abin da yake so a kashe Abdulrahman shi kaɗai, saboda shi ne kawai ya kashe shi. Sannan ya ce mutum ɗaya kuma yake so ya aiwatar da wannan ɗansa na cikinsa Hassan. Ya ce ya Hassan, ɗau wannan wuƙa da ya kashe ni da ita, in har na mutu to kai ma ka kashe shi da ita. Ya ce sannan na hore ka, kar ka wulaƙanta shi yayin da ka zo kashe shi. To daga nan sai Aliyu ya cika, Allah ya ɗauki rayuwansa a 17 ga watan Ramadan shekara ta 40 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan karatu ya ƙare akan wannan sahabi na huɗu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Wannan shi ya kammala mana karatu akan kalifofin Annabi guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Kowanne mun bibiye shi, mun ga falalarsa, mun ga kuma irin wahalhalu da ya sha da rawa da ya taka da gudumawa da ya bawa addinin Musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi na ƙoƙarin kare addinin nan da suka yi ta yi da kuma watsa shi da suka yi ta yi. Allah ya saka musu da alkhairinsa. Mu kuma Allah ya ba mu ikon kwatanta abubuwan da suka bari a baya na karantarwa da kuma abubuwa da suka yi waɗanda akwai bukatan a ce ana koyi da su. Allah ya ba mu ikon koyi da su da kuma aiwatar da abubuwan da suka karantar. Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Za mu takaita a nan. Hadha wallahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.